Ta kowace hanya ƙasar Isra'ila so take ta ga ta samar da tashin hankali a ƙasar Iran ko ina ya yamutse. Duk damar da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya samu, sai ya ƙoƙarin sauya tunanin al'ummar ƙasar kan gwamnatinsu. A wannan karin Iran na fuskantar matsanancin rashin ruwa. Shi kuma Netanyahu sai yake son amfani da wannan dama wajen kira ga al'ummar ƙasar su miƙe tsaye su kalubalanci gwamnatin ƙasar su. Yana mai kirarin cewa hakan ne kaɗai zai kai su ga samun 'yanci. Kuma a cewarsa idan 'yancin ya zo, zai samu musu da isasshen ruwa su sha su yi wanka. Sai dai wasu sun ce Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanan labaran. Kotun kolin India ta umarci ɗauke karnukan layi a babban birnin ƙasar New Delhi sakamakon rahotannin cizon su da yawa. Za ku ji cewa gwamnatin Trump ta zantar da sayar da makamai ga Najeriya duk da takun saka da ke tsakanin ƙasashen biyu. Kazalika za ku cewa ƙungiyar tarayyar Afirka AU ta goyi bayan wani kamfen da ya kira ga sauya taswirar duniya domin nuna ainihin girman nahiyar Afirka a taswirar. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Ƙasar Iran da Isra'ila na sake fuskantar junansu, sai dai a wannan karo ba wai da rokoki bane face da ruwa. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya wallafa wani bidiyo a makon da ya gabata yana mai kira ga al'ummar ƙasar Iran ɗin su miƙe tsaye domin ƙalubalantar gwamnatinsu don kawo ƙarshen matsalar rashin ruwa da suke fama da ita. Ya kuma yi alƙawarin taimaka musu ta kowace hanya domin warware wannan matsala bayan sun kifar da gwamnatin tasu. Ya fara jawabin nasa ne dai da zuba ruwa a kofin tangaran, yana mai shawartar Iranawa da su ɗauki kasada domin ƙwatar 'yancinsu. Kusa ruwan nan.
This brutal summer heat.
A wannan mummunan yanayi na zafi, ba ku da ruwa mai sanyi da tsafta da za ku ba 'ya'yanku. Da haka ga labari mai daɗi. Da zarar ƙasar ku ta samu 'yanci, manyan masana ruwa a Isra'ila za su tashi jirgi zuwa Iran domin samar da fasaha ta zamani da za ta fishe ku.
Bringing cutting edge technology and know-how.
Bidiyon nasa dai ya zo ne a daidai lokacin da Iran ke fama da matsanancin rashin wutar lantarki da ruwa, kuma a daidai yanayi na zafi. A watan da ya gabata, shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian ya gargaɗi game da almubazzarancin da ake da ruwa a ƙasar. Yana mai cewa hakan abu ne da ƙasarsa ba za ta ɗauka ba, kuma na iya kaiwa zuwa ga matsanancin rashin ruwa tsakanin watan Satumba, sai gashi yanzu yana faruwa. Masana sun yi imanin cewa yanayin yadda 'yan ƙasar ke amfani da ruwa sosai shi ya kai ga janye ruwa a rafuka, kuma shi ya kawo su zuwa ga wannan yanayi da suke ciki. Bugu da ƙari, rahotanni sun bayyana cewa ajiyayyen ruwan da suke da shi a wani dam ya yi ƙasa matuƙa, wanda hakan ya kasance barazana ga mazauna yankin. Bisa ga waɗannan bayanai, shi kuma Netanyahu da ke da tarihin harar Iran da irin waɗannan bidiyoyi nashi, ya ce gushewar kishin ruwa za ta zama gaskiya ne kawai idan aka samu 'yanci a ƙasar. Yana mai danganta hakan da yadda gwamnatin ƙasarsa ke almubazzaranci da dukiyarsu. Kusa ruwan nan.
The tyrants of Tehran preferred sending hundreds of billions.
'Yan gurguzu na Tehran sun gwammace aika ɗaruruwan biliyon daloli ba gare ku ba face Hamas, Hezbollah da Houthis. Bai kamata a ce hakan na faruwa ba. Ina mai buƙatar ku da ku zama wayayyu masu dakakkiyar zuciya domin ƙalubalanta da yin mafarki mai kyau.
Bold and brave to dare to dream.
Sai dai shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian ya yi wa Netanyahu shagube, yana mai cewa Isra'ila ta hana Falastina abinci da ruwan sha. Ta ne yake ganin cewa al'ummar Iran za su yarda da abin da yake faɗi? Shugaban na Iran ya ƙara da cewa Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Da haka Iran ta dogara ne da al'ummar ta domin warware duk wasu matsala da suka tsinci kansu a ciki. Matsalar ruwa ma karama ce daga cikin matsatsalin su. Netanyahu dai ba shi kaɗai bane ke suka gwamnatin Iran bisa ƙarancin ruwan da 'yan ƙasar ke fuskanta a yanzu haka. Daga hamɓararren sarkin ƙasar Yarima Reza Pahlavi ya Allah da yadda gwamnatin Iran ɗin take amfani da dukiyar ƙasar. Ya ce gwamnatin Iran ɗin ce ta janye ruwan ƙasar, rayuwa, filaye, kai har ma da iskar da suke shaƙa, wanda a cewarsa hakan na gab da kai ƙasar zuwa ga kifewa. Wani matsala ta rashin ruwa dai ta zo ne a yayin da al'ummar ƙasar Iran ɗin ke farfaduwa daga asarun da suka yi a yayin yaƙin suna kwanaki 12 da Isra'ila da Amurka. Kuma duk a lokaci guda Birtaniya da Faransa haɗi da Jamus sun ce za su ƙara shaƙa Iran ɗin takunkumai muddin ba su koma kan teburin tattaunawa ba zuwa ƙarshen wannan wata. Da haka a yayin da suke fuskantar matsin lamba a siyasance, amfani da matsalar ruwa domin tada husuma daga waje, gwamnatin ƙasar Iran na fuskantar abubuwa da dama a gabanta. Yanzu kuma bara mu leƙa New Delhi, India, inda wani al'amari da ke shirin faruwa a ƙasar ya janyo cece kuce a faɗin duniya. Kotun kolin ƙasar ta yanke shawarar share tituna da layukan birnin na New Delhi, ba wai kwashe shara ba, face share karnukan layi da ake kira da street dogs a turanci. Yan gari sun gaji da samun labarai kala-kala na cewa kare ya ciji wancan yaro, ya ciji wancan tsohon, ya ciji wannan matar, wanda hakan yake janyo karuwar cutar rabies a birnin. Kuma mafitar da suka samar domin kawar da waɗannan karnuka shine duk wani kare da ke cikin unguwa babu mai shi, za a ɗauke shi domin jefa cikin wani guri da gwamnati ta ware musamman domin su.
Kuma za a hakan ne a tsakanin makonni 8 kacal. Hakan dai ya janyo cece-kuce ba iya ƙasar ba hamma da wajen ƙasar. Kotun ƙolin ƙasar dai ta kafa hujja da cewa tsaron al'umma shi ya kamata ya zo farko, rigakafi ya fi magani. Sun kuma yi nuni da cewa India ita ke riƙe da kaso 36 cikin 100 na mutuwar mutane sakamakon cutar rabies a duniya baki ɗaya, wanda dukka hakan sakamako ne na cizon karnuka. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi kiyasin cewa akalla mutane 18,000 zuwa 20 ne ke mutuwa a kowace shekara sakamakon wannan cuta, yayin da gwamnatocin ƙasashe daban-daban suka ce wannan adadi ya saba wa zahiri. An yi sun cewa yawan karnukan layi a New Delhi ya kai miliyan 1, kuma tsakanin watanni 6 kacal an samu rahotannin cizon na karnuka kimanin 35,000. Ga masu goyon baya dai wannan mataki yayi, musamman a ƙasar da ɗaukar mataki kan yawaitar karnukan layi yayi karanci. Sai dai kotun ta gamu da suka daga mutane daban-daban da ƙungiyoyin kare haƙƙin dabbobi. Wasu sun yi nuni da cewa babu isassun wuraren da za a gina ma'ajiyar waɗannan karnuka. Dukka wanda inda yake da su, iya kaso 1 na karnukan za su iya ɗauka a ƙarshen wannan shiri. Sannan kuma gina wuraren da za su ɗauke waɗannan karnuka tsakanin watanni 2 abu ne da hankali ba zai iya ɗauka ba. Ƙungiyoyin da ke kare haƙƙin dabbobi sun nuna damuwarsu akan wannan, suna masu cewa hakan na iya kaiwa ga cin zarafin karnukan kuma a kai ga kashe su a sirrance. Duk da cewa kotun ta ba da tabbacin cewa ba za a kashe su ba. A yanzu haka matakin da gwamnatin India ta ɗauka na rage hayayyafar karnukan ƙasar shine yi musu allurar rigakafi da zai hana su ɗaukar ciki. Sai dai kuma kotun kolin ƙasar ta kira wannan mataki da mara amfani, domin ciki kawai ke hana su ɗauka, ba hana su cizon mutane ba. Ta kuma samu magoya baya da dama. Wasu ma cewa suka kashe karnukan lokaci guda ita ce mafita, ba wai shawarar kotun ba. Wasu kuma sun yi nuni da cewa idan har ƙasar India na neman misalai da za ta kwaikwaya da bai ƙunshi ɗauke karnuka tsakanin makonni 8 ba, su duba ƙasar Netherlands. Ba su da karnukan layi ko guda, kuma sun iya cimma hakan ne ta hanyar kwashe tsawon shekaru na rigakafi, saka ka'ida ga iya dabbobin da za ka yi ajewa a gida. Haka ita ma ƙasar Bhutan ta bi sak irin wannan shiri na tsawon shekaru 14. Sun bi lungu da saƙo na ƙasar domin yin rigakafi ga kowane kare da suka haɗu da shi da taimakon ƙungiyoyi masu zaman kansu. A wasu ƙasashen ma alluri ake wa karnukan da zai hana su daɗewa a raye, inda ake ware wasu tsiraru a sanya musu ido don hana su hayayyafa da sauri, gudun kada karnukan su ɓace gaba ki ɗaya a duniya. Da haka ƙasar India na iya kwaikwayon wasu daga cikin waɗannan ƙasashe domin ji da matsalar yawaitar karnukan layi. Tabbas kare al'umma ƙasa abu ne mai kyau, sai dai kuma idan aka ce abu ta mummunan hanya wajen kawar da waɗannan karnuka, tarihi baya mantuwa. A nan Najeriya kuma, ƙasar tamu na shirin samun makamai na zamani. A wata cinikayya da suka yi da ƙasar Amurka, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta zantar da shirin sayarwa Najeriya harshashen bindiga na zamani da wasu nau'uka na bama-bamai da ake lakani da precision guidance bombs da darajar su ta kai kimanin dala miliyan 346. Cinikayyar tasu dai ta ƙunshi bama-bamai kimanin 1,500. Akwai wasu da ake kira da laser guided kits, fasaha ta zamani domin ba da kariya da tsaro. Akwai rokokin precision guided sama da guda 5,000. Kazalika sun hada da kayayyakin kera bama-bamai daban-daban da dai nau'uka na ire-iren rokoki da bama-bamai. Sannan Amurkan ta alƙawarin ba da tallafin mutanen da za su kula da waɗannan bama-bamai haɗi da kawo su zuwa Najeriya duk a kyauta. Na tsawon lokaci dai Amurka ta kasance abokiyar hulɗar Najeriya ta ɓangaren soji, amma alaƙar tasu ta wannan ɓangare ta yi zurfi ne tun bayan shekarar 2009, lokacin da ƙungiyar Boko Haram ta taso a arewa maso gabashin ƙasar. Wannan tashin hankali da ake fama da shi a arewacin Najeriya dai ya kashe dubunnan mutane, raba miliyon mutane da muhallinsu, tare da janyo asarori na biliyon daloli. A wannan lokaci ƙasar Amurka ta kawo ɗauki ta hanyar ba da horo, bayanan sirri da kayan aiki domin taimakawa wajen yakar ƙungiyar ta Boko Haram. Hukumar sojin Najeriya sun sanar da cewa sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda kimanin 592 arewa maso gabashin ƙasar, musamman a jihar Borno, a tsakanin watanni 8 da suka gabata, bayan da sun ƙara tsananta ayyukansu na soji kamar hare-hare ta sama. Sai dai kuma sayar da makaman ga Najeriya na tsawon lokaci ya kasance darasin muhawara Amurka sakamakon damuwa kan haƙƙin bil'adama, musamman saboda harar fararen hula da ake bisa kuskure. A ƙarƙashin gwamnatin Barack Obama, Amurka ta hana sayar da wasu nau'uka na jirage masu sauka angulu da ake lakani da Cobra, wanda ƙira ne na Amurka, daga Isra'ila zuwa Najeriya, sai bi rahotanni na take haƙƙin bil'adama. Haka a ƙarshen tenuwar tasa, gwamnatin Obama ta daskarar da sayar da wasu jirage da ake kira da attack helicopters ga Najeriya, bayan da jami'an sojin saman ƙasar sun kai hari wani sansanin 'yan gudun hijira bisa kuskure a jihar Borno, wanda ya sanadiyar mutuwar fararen hula sama da guda 100. Sai dai kuma Kuma a shekarar 2017 a tenuwar Trump ta farko ya farfado da wannan cinikayya. Haka a shekarar 2021 a ƙarƙashin gwamnatin Joe Biden, 'yan majalisun Amurka sun daskarar da sayar da jiragen sama masu saukar angulu akalla na dala biliyan 875 ga Najeriya, duk saboda rahotanni na take haƙƙin bil adama. Amma a shekarar 2022 gwamnatin Biden ɗin ta yi cinikayya na akalla dala biliyan 1 da gwamnatin Najeriya. Yanzu kuma a tenuwar Trump ɗin ta biyu, alamu sun nuna cewa wannan alaƙa za ta ci gaba. Shi dai Trump, idan har ana magana ta kuɗi, to komai fa daidai ne. Ya kira wannan mataki a yanzu da shirin ganin bayan ta'addanci a duniya da samar da zaman lafiya da walwala. Sai dai abin da ake gudu a baya ba wai dakatawa ya ba. A wannan shekara kawai sojin Najeriya sun kai wa fararen hula hari bisa kuskure kusan har sau uku. A watan Janairun shekarar 2025 sojin Najeriya sun kashe fararen hula 16 a wani hari da suka kai ta sama bisa kuskure. Haka a watan Fabrairu, a ƙoƙarin fatattakar 'yan bindiga, sun hari fararen hula a arewa maso yammaci. A watan Yuli a jihar Zamfara sun kashe mutane akalla 20, duka a hari ne na bisa kuskure. Amma duk da hakan ƙasar Amurka na ci gaba da sayar da makaman ga sojin Najeriya duk da nufin ji da matsalar tsaro da ta addabi ƙasar. Tambaya gare ku masu kallo, shin kun taɓa damuwa da taswirar duniya kuwa, wato world map a turanci? An yi imanin cewa duk wata nahiya ko ƙasa da aka gani a wannan taswira, to girman ta fa kenan a zahiri. Da hakan ne muke gane wace nahiya ko kuma wace ƙasa ce ta fi wata girma. Wannan taswira dai an samar da ita ne a shekarar 1569, aiki ne na wani masanin zane da yankuna a ƙasar Belgium. Ya zana taswirar ne a wannan lokaci domin taimakawa matafiya ta ruwa da ƙasa wajen gane hanya, wanda har ya zo wannan zamani muna amfani da ita. Idan muka duba wayoyinmu, hotunan jikin bango, makarantu, ma'aikatan gwamnati, duk za mu ga wannan taswira ta ko'ina. Sai dai akwai manyan kurakurai a cikin wannan taswira, wanda hakan ya sa nahiyar Afirka ba ta farin ciki da ita. Ƙungiyoyin fafutuka da dama a nahiyar suna son a samar da sabuwar taswirar duniya domin baiwa kowace nahiya haƙƙinta. A yanzu kuma ƙungiyar tarayyar Afirka AU na goyon bayan wannan buƙata, saboda taswirar da muke da ita a yau ya mayar da nahiyar Afirka ya karama idan aka danganta da wasu ƙasashe kuma wasu nahiyoyi. Wanda kuma a zahiri nahiyar Afirka na da girma fiye da yadda ake tsammani, kuma fiye da yadda aka zana ta a wannan taswira. Da haka shugabannin Afirka na son duniya ta sauya taswirar. Sun ce taswirar ta rage girman nahiyoyi tare da ƙara wasu girma. Misali, Greenland da arewacin Amurka an zana su fiye da yadda suke a zahiri a wannan taswira. Idan aka duba wasu ƙasashe kamar su Amurka, China, Turai, za a ga cewa sun kai nahiyar Afirka girma, wacce ke ɗauke da ƙasashe 54. Kuma da za a duba zahiri za a ga cewa Afirka ta fi girman Greenland har sau 14. Afirka na da girman da za a iya saka ƙasashe irin su Amurka, Sin wato China, nahiyar Turai da wasu ɓangarori na Rasha a cikinta, har ma a samu sauran fili. Afirka ta kasance nahiya ta biyu mafi girma a duniya, wacce ta haɗiye kusan kaso 20 cikin 100 na filin da duniya ke da shi. Tana ɗauke da ƙasashe 54 kamar na faɗa, mutane sama da biliyan 1.400. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da ake nuna adawa ga wannan tsohuwar taswira da muke da ita. An kwashe tsawon lokaci ana yi, sai dai a wannan karo an farfado da ita a ƙarƙashin jagorancin wasu ƙungiyoyi a nahiyar Afirka kamar su Africa No Filter da kuma Speak Up Africa, wanda duka ƙungiyoyi ne na 'yan fafatuka a nahiyar. Kuma buƙatar su ɗaya ce, a samar da sabuwar taswira ga duniya wacce za ta kasance kamar haka. Wannan shine girman da kowace nahiya take da shi a zahiri. An ƙirƙiri sabuwar taswira ne a shekarar 2018, wanda aiki ne waɗannan mutane uku. Yanzu kuma ƙungiyar tarayyar Afirka AU ta goyi bayan wannan kamfen nasu na neman adalci ga nahiyoyi, musamman nahiyar Afirka. Suna masu cewa shiri ne na dawo da martaba da ƙimar Afirka a idanun duniya.
The African Union supports this campaign.
Ƙungiyar AU ta goyi bayan wannan kamfen ɗin. Suna ganin cewa wannan kamfen ta hanyar matakai da dama hanya ce ta tallata sauya fasalin taswirar duniya, wanda ya daidai da matakin da AU ɗin ta ɗauka na dawo da martaba da ƙimar Afirka a fagen duniya, ƙalubalantar labaran ƙarya akan nahiyar tare da tallata yin adalci da daidaito.
Directly or indirectly linked to the campaign, but supports its broader objective.
Ƙungiyar EU dai za ta yi ƙoƙari wajen ganin an rungumi wannan taswirar, an kuma tattauna game da matakan da za a ɗauka tsakanin mambobin ƙungiyar, sun kuma tura buƙatar zuwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya. Yayin da wata mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce idan har wannan buƙata ta iso gare su, to ya zama wajibi su duba ta sannan kuma a gyara. Da haka ko da gobe ka kalli taswirar da muke da ita a yanzu, ka tabbatar da cewa nahiyar Afirka ta kasance mai girman gaske fiye da yadda aka zana ta a wannan hoto, kuma fiye da ƙasashen da ke kiran kansu masu ƙarfi a fagen duniya. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.
Na masu G-Wagon, motar yaƙi kuke hawa ko kuma in ce motar sojoji ba tare da kun sani ba, ga kuma dalili. Hakika kamfanin Mercedes ya yi motar G-Wagon da tsadar gaske, mota ce ta alfarma. Amma kuma wannan mota ba wai an yi ta bane dan ado ko nuna isa. An yi ta ne don yaƙi. A shekarun 1970, sarkin Iran Shah Muhammad Reza Pahlavi, kasancewarsa babban mai hannun jari a kamfanin Mercedes, ya buƙaci kamfanin da su ƙera masa motar sojoji ta gani ta faɗa wacce za ta jure kowane irin yanayi, hawa tsaunuka, iska, guguwa, ƙanƙara da ma filin yaƙi. Ai kuwa cikin sauri kamfanin na Mercedes suka haɗa zakakuran masana zane da ƙere-ƙeren motoci a ƙasar Australia, inda suka ƙaddamar da bincike. Bayan kwashe tsawon shekaru na ƙazamin bincike, a shekarar 1979 aka fara ƙera G-Wagon ta farko, sannan suka miƙa ta wa sojoji domin gwaji. Banda hukumar sojin Iran ta zantar da wannan mota, cikin sauri kamfanin Mercedes suka shiga ƙera su a dubbannai. Ana cikin hakan ne kuma babban matsala ta kunno kai: juyin juya hali a Iran wanda ya sanar da kifewar Shah Muhammad Reza, wato sarkin ƙasar. Wannan al'amari shi yasa kamfanin na Mercedes suka rasa masu siyan motar bayan da sun ƙera su a dubbannai. Sai dai hakan bai sa kamfanin ya yi ƙasa a gwiwa ba, cikin sauri suka sauya tunani. Da fari sun tallata motar ga hukumomin soja a ƙasar Jamus, Australia da Norway. Ganin ingancin ta yasa manyan masu kuɗi suka buƙaci a ƙera masa ta ado. Muka zai muku labarin ya koma gajere, daga nan ne motar G-Wagon ta babai ko ina a faɗin duniya, ta zama motar alfarma sai wani da wane. Amma duk a lokaci da ake motar ta G-Wagon kallon motar ado ta alfarma, babu abin da ya sauya ta daga motar yaƙi. Ko a yanzu idan ta haɗa za ta iya jure wannan baƙin yanayi. Da haka mota ce da aka ƙirƙira domin yaƙi, amma attajirai suka rene ta.